لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 21 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 18 ga watan 7 2014. Za mu tashi sura ta 78 daga tartibin Alƙur'ani. Sannan wannan sura tana da ayoyi 40, tana da kalmomi 178, tana da hurufa 766, kuma ta sauka ne a Makka da ijma'in malamai. Abinda wannan sura take koyarwa, aqidatul ba'ath, aqida cewa za a tashi alƙiyama, sannan za a yi hisab, za a yi jaza, za a yi bincike, za a sa sikeli da siraɗi da mizani, kuma za a tantance 'yan wuta da 'yan aljanna. Sakamakon masu bin tauhidi aljanna, sakamakon masu yin shirka wuta. Allah ya sa muna cikin 'yan aljanna, ya tsare mu wuta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, amma ya tasa'alun, wannan an ce da ma istifhamiya da an aljara, ai an maza ya tasa'alun, a kan me suke tambayar juna? Ba a ce yas'aluna ba, sai aka ce ya tasa'alun, ala wazani ya tafa'alun, ay yas'alu ba'dhum ba'dan, shashi suna tambayar shashi, me ake nufi da wannan alkiyama ɗin, ko wannan alƙur'anin, ko wannan Annabin da aka bashi annabta. Wannan yasa ake tambayar juna waɗanda ba su yi imani ba, ko tsakanin waɗanda suka yi imani da waɗanda ba su yi imani ba. Shine Allah ta'ala ya ce, ya ba da amsa, ya ce anin naba'il azim, suna tambayar juna ne bisa wani labari mai girma. An fassara labari mai girma da fassara ɗayan guda uku. Al-khabarul azim an fassara shi da Alƙur'ani. Masu wannan ra'ayi akwai Malam Mujahid da Muqatil da Farra. Har Malam Farra yana cewa falamma ajaba sarat amma ka annaha fi ma'ana li ayyi shay'in yatasaaluna anil Qur'an, saboda menene ne suke tambayar juna bisa Alƙur'ani. Na biyu, alba'su yana nufin tashin alƙiyama, wanda dama yana daga cikin abin da suke ƙaryatawa cewa ba za a tashi ba bayan mutuwa, Malam Qatada. Ko na uku, amrun nabi sallallahu alaihi wasallam, suna mamaki ne, suna tambayan juna dangane ga wannan annabi da Allah ya bashi annabta, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce allazi hum fihi mukhtalifuna, allazi hum fihi mukhtalifuna, wanda suka kasance su a cikinsa masu sassaɓawa ne. In ana nufin kafiran kawai, wasu sun ce kahin, wasu sun ce sahir, wasu sun ce sha'ir da sauransu. In kuma ana nufin tsakanin muminai da waɗanda ba muminai ba, ma'ana su suna tuhuman ba magana Allah ba ne, muminai kuma suna tabbatar da cewa maganar Allah ne, wa annal qur'ana kalamullah. Da haka saɓanin ya zama kenan tsakanin wanda suka yi imani da wanda ba su yi imani ba, ko kuma tsakanin su kansu wanda ba su yi imanin ba, ba su iya tsayawa akan wani abu guda ɗaya ba, saboda dama duk sharri ne da ƙarya da ƙire suke yi wa musulunci da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kalla, Allah ya ce sayalamuna, za su san abin da suke ƙaryatawa ɗin nan, za su san sakamakonsa. Thumma kalla, sannan ana ƙara jan kunnensu, sayalamun, za su san sakamakon abin da suka yi. Ma'ana ita kalla, malamai sun ce rad'un wa jazarun, kamar wato jan kunne ce da kuma tsawatarwa. Wasu ka ce hiya nafyul likhtilafihim, ana kore sabanin nasu ne. Da Allah ya ce allazi hum fihi mukhtalifuna, sai ce kalla, ba maganar saɓani dangane ga Alƙur'ani cewa maganar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa ma'ana laysa al'amru ala ma qalu, abin ba kamar yadda suka ɗauka ko suke faɗa ba ne cewa sihirun, shi'irun, asatirul awwalin, iktatabaha, qaulul bashar da sauransu. Don haka in kuma al'amarin annabi ne, to dangane ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan abu ne a fili, su kansu sun ba da shaida bisa nagartacciyar asali da tushe na manzan Allah da kuma nagartaccen hali da ɗabi'a na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin aiko shi, suna kiransa al-amin, as-sadiq al-amin. In kuma dangane ga abin da ya shafi alkiyama ne, to wannan Allah ya ce wa annabi karantsi zan tashi alkiyama. Wa yastanbi'unaka a haqqun hu qul i wa rabbi wa rabbi. Suna tambayan ka wai alkiyaman nan gaskiya ce? Allah ya ce ka ce i. Bahaushe yana cewa eh, i wa rabbi, haka ne, na tabbatar na yi rantsuwa da Allah. Za'ama allazina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna. Sai an tashe ku, ka rantse musu da Allah za su tashi, za a yi musu sakamako, kuma wanda bai yadda ba za a babbaka shi da wuta. Shine Allah ta'ala ce allazi hum fihi mukhtalifuna kalla Ba haka ba ne kamar yadda suke kudircewa. Saya'lamuna, za su san sakamakon abin da suka aikata. Thumma kalla, aka sake karfafawa, saya'lamun. Sai Allah ya ba da hujjoji guda 10 bisa cewa shi zai tashi alkiyama. Ga abu 10 da ya mana a jere, Allah ya lissafo su. Na farko ya ce alam naj'alil arda mihada, ba ni ne wanda na sanya ƙasa ta zama shimfiɗa ba, ɗan adam yana kai komo da zirga-zirga a kanta. Kun ga hujja ta ɗaya. Wal jibala autada, ba ni ne na sanya duwatsu suka zamo sun kafe duniya ba, li Allah tamida bihum, dan kar ta dinga girgiza ko tana tambal-tambal da ku. Na uku, wa khalaqnakum azwaja, Allah ce ba ni ne na halicce ku azwajan, dangi daban-daban ba, akwai maza a cikinku, akwai mata, akwai baƙaƙe, akwai farare, akwai jajaye, akwai masu roɗi-roɗi, akwai dogaye, akwai gajeru, akwai wada, akwai darawada, akwai masu ƙiba ɓula-ɓula, akwai sirara ma, akwai tsila. Ba ni ne ku haka ba, na yi wasu kaloli daban-daban. To Allah ya ce azwajan, kun zo dangi daban-daban. Yazra'ukum fihi laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Sannan Allah ya faɗi abu na huɗu, na uku, ya ce waja'alna naumakum subata, ni ne wanda na sanya baccinku ya zamo yankewa daga wahala. Asabtu yana nufin yankewa, shi yasa kwanakin sati ana da yawmul ahad, da yawmul ithnain, da yawmul arba'a, da yawmul khamis, da yawmul jum'a, da yawmul sabti. As-sabti yana nufin alqat'u, shi yasa ake kiran mai aski sabit, saboda yana aske gashin kan mutum. To idan aka fara lissafi da yawmul ahad, al-ahad nawa kenan? Daga wahid ne aka samo al-ahad, sai a ce Lahadi. Al-ithnain biyu, shine aka samo thulatha, ala wazni fu'ala, aka samo biyu. Litinin yana nufin kenan biyu, lamba ta biyu. Thulatha daga salasa aka samo thulatha, thulatha fu'ala aka samo thulatha, yana nufin rana ta uku. Al-arbi'a shine aka samo arba'a, daga arba'a aka samo arbi'a, kaga sai zamo huɗu. Al-khamis daga khamis ko al-khamis al-jaysh al-mukhammas, saboda haka biyar kenan. To daga biyar sai kuma aka ce jum'a ko jumu'a ko jumu'a, juma'a ko jum'a ko jumu'a, ana karanta shi uku. Yawmul jam. Sannan aka samu sabt, shine ƙarshe, sabt yankewa. Shine Allah ya ce waja'alna nawmakum subata, baccinka yankewa ne daga wahala. In ka gaji da ka zo ka yi bacci, ka miƙe, ka yi miƙa, sai ka ji duk wahalar nan ta tafi. Mutum ya gaji da aiki ko ya gaji da wahala, wani ma in ya je asibiti abin da ake ba shawara shine je ya bacci. Sai a kai shi wani guri a ce ya bacci. In ya bacci na kwana 2 3 ya huta, sai kaga ya dawo garau. Rashin bacci ne. Ashe kenan Allah ya ce ya sanya baccinmu zamo yankewa daga wahala don a samu hutu. To wannan shine abu na nawa? Abu na huɗu. Sannan na biyar ya ce waja'alna laila libasan. Sannan Allah ya ce na sanya dare ya zamo sutura a gare ku. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Dare sutura ne. In wannan duhun yayi sai kaga kowa ya rufe kantinsa, ya rufe shagonsa, an tashi daga aiki da an tafi gida. Da an ga duhu sai a ce magariba ta garrabo, kowa ya tattara inasa inasa ya tafi gida. To Allah ya sanya dare kamar wata sutura ce. Abubuwa da yawa da daddare ake yin su saboda kamar sutura ce, dan abu da dan ɓoye a cikinsa. Sannan na shida ya ce waja'alna nahara ma'asha, kuma na sanya rana ta zamo lokacin neman abinci. Da rana sai kaga kowa ya tashi, mai gona ya tafi gona, mai kasuwa ya tafi kasuwa, ma'aikaci ya tafi ma'aikatarsa, mai kiwo ya tafi kiwonsa, kowa ya tafi wajen san, ɗalibi ya tafi makaranta. Haka zaka ga duk an rarrabu.
Duk an fito an kama hanya an tafi neman abin da za a ci domin a rayu. Kun ga Allah haka ya sanya rana. Sannan na bakwai ya ce wa banaina fawqakum sab'an shidada. Sannan na gina bakwai mai ƙwari fawqakum a burbushinku. Wace ce bakwai mai ƙwari? Ita ce sama ta ɗaya, sama ta biyu, har zuwa sama ta bakwai. Wannan shine bakwai mai ƙarfin gaske wanda ba ta faɗowa. Rafa'as samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Gashi Allah ya ɗaga sama kuma bai mata dirka ko ya mata ginshiki ko ya mata fila ba, kuna kallanta haka a tsaye ko bata rikito ba. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shi yake riƙe da sama da ƙasa saboda kar ta rikito ta faɗo kan mutane. Waja'alna sirajan wahaja. Allah ya ce ko muka sanya fitila mai ruruwar haske, ita ce rana. Huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Wannan sirajan wahaja ita ce rana. Allah ya kunna ta, ba wanda ya san ranar da za ta mutu sai ranar da Allah ya ce iza shamsu kuwirat. Ba wani kamfani ne yake kula da rana ba, balle a ce ka kawo bil. Muna shan hasken rana kyauta, mu amfana a jikinmu, mu amfata da dabbobinmu, da shukanmu, da tsirranmu, da lafiyanmu, da rayuwanmu, duk yana da alaƙa da wannan hasken na rana. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja. Allah ya ce kuma muka saukar minal mu'sirati daga hadari, daga gizagizai, ma'an ruwa sajjajan mai kwarara kamar da bakin ƙwarya, mamako ji Bahaushe, ko kamar da bakin ƙwarya. Akwai marka-marka ko ruwa, akwai marka-marka. Bahaushe yana da ruwa mamako, yana da marka-marka, yana da kamar da bakin ƙwarya. To wannan ruwan kenan ya kai inda ya kai a yau da gobe. Linukhrija bihi habban wa nabata, domin mu fitar da habban ƙwaya, ƙwayar gero ce, ƙwayar shinkafa ce, ƙwayar masara, ƙwayar acca, ƙwayar iburo, duk wani abu mai ƙwaya, ƙwayar wake, ƙwayoyin nan dai da ba wanda ya san iyakarsu. Har yanzu nan ba iya tantance iyakar ƙwayar da ake da ita a duniya ba, ana ta bincike akan adadin ƙwayar. Wa nabatan, da kuma tsirrai waɗanda za ku ci, dabbobinku su ci. Wa jannatin, da kuma gonaki da lambuna, alfafan, waɗanda suka rufe juna saboda yawan bishiya. Shi yasa ake kiran laffa, laffa ka naɗe abu kenan, naɗaɗɗen abu, laffafa. Mata suna kiran mayafi da suke sawa laffafa, laffa abin da zaka naɗe. To saboda yawan arziki a wannan lambuna da waɗannan gonaki, bishiya wannan ta shiga wannan, ta shiga wannan, sun rufe juna, sun yi maka hanya ta tsakiya, kana tafiya cikin wato inuwar wannan bishiyoyi da suka ɗanfare ma juna. To ina jawabin rantsuwa yake?
إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi waɗannan dalilai guda tara na ƙudurarsa da ikonsa da kasancewarsa shi kaɗai ya yi halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, ke gudanar da halitta baki ɗaya, sai Allah ya faɗi jawabin rantsuwar. Ice inna yawmal fasli kana miƙata, lalle ranar rabe wa tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin musulunci da kafirci, tsakanin sunna da bida'a, tsakanin zalunci da adalci, tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin wanda suka yi daidai da wanda suka saba, kana miƙatan, ya kasance lokaci ne da aka sanya shi sananne. Ranar tana tafe, ba za a fasa ta ba, ba za a iya jawo ta ko a tunkuɗa ta baya ba. A wajen Allah sananniya ce. Yas'aluka nasu anis sa'a qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul inna ma ilmuha inda Allah. Sanin yaushe za a tashi alkiyama yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Kai da kake tambaya, to wanda kake ma'ana kai da shi din duk ku sani ba. Don haka miƙatan mai lokaci ce a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma yunfakhu fi suri, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, fata'atuna, sai ga kun taho gaba ɗayanku, afwajan, zango zango, jama'a jama'a, tawaga tawaga, gungu gungu, ta fitowa. Allah ya ce liyawmul hashr, fa hadha yawmul ba'th, Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Kowa zai taru liyawmil jam, duk za a tara kowa. To Allah ta'ala ya ce za ku fito idan an yi busa ta biyu kenan, kowa zai fito daga cikin kabarinsa, dangi dangi, zango zango, tawaga tawaga, jama'a jama'a, gungu gungu. Wa futihatis sama'u, Allah ya ce kuma an buɗe sama, fakanat, sai sama ta zamo abuwaban, tana da ƙofofi. Yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Al mulku yawma idhin al haqqu lirrahman wa kana yawman 'ala al kafirina asira. To za a buɗe sama a ga abubuwan da zai shiga ciki da kuma abubuwan da za a yi a ranar. Wa suyiratil jibalu, kuma za a tafiyar da duwatsu a niƙe su, fakanat, sai ka ga duwatsu sun zama saraban, kamar ƙura, kamar kawalweniya, irin abin da kake hangowa ƙyaltuɗin nan a kan titi, ka hango kamar ga ruwa can a kwance, amma kuma in kaje sai ka ga ba ruwan ba ne, shine sarab. Ka sarabin biqi'atin yahsabuhu zam'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Shine ma'anan sarab na farko. Ko sarab na biyu, ta zama kama haba'an mansura, dutse ɗin nan da da kake jinsa da ƙwari da tauri, za a niƙe shi, in kai haka sai ka ga ƙura na tashi kawai. Wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfan fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Komai an niƙe shi ya zama daidai wa daida, ba tudu ba kwari ba rami ba gida ba komai. Inna jahannama, tabbas wutar jahannama, kanat, ta kasance, mirsada, madakata, majira, mahaɗa gawa litsaghina ma'aba, makoma ce ta masu wuce gona da iri. Allazi dagako wa asar hayatad duniya.
Fa innal jahima hiya al-ma'wa. Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. At-tagawa mujawazatul hadd, ka ƙetare iyaka a matsayinka na wanda ake bi ko wanda kake bi ko wanda ake maka da'a. In ka wuce gona da iri, ka tsallake iyakar da Allah ya tsaye da kai a matsayinka na bawa, ka mai da kanka abun bauta ko kuma ka mai da kanka mai yin bauta. Dama ɗayan biyu ne, ko a mai da kai abun bauta ko ka mai kai da wani abun bauta ba Allah ba. To idan aka mai da kai abun bauta ba Allah ba, ko ka mai da wani abun bauta ba Allah ba, ku biyun duk kun wuce gona da iri. Idan shi wanda ya ce ka mai da shi abun bauta ba Allah ba, da yardarsa aka yi haka, to da kai da shi duk kun zama haɗabu jahannama. Idan kuwa shi ba shi isa ba, ku kuka ƙudire a ranku cewa shi ne abun bauta, to shi zai sha, wanda ya bauta masa shi zai halaka. Don haka wuce gona da iri biyu ne, ko kai ka mai da kanka abun bauta, ko kuma wato wani ya mai da kai abun bauta, ko kuma wani ya bauta wa wani a matsayin abun bauta ba Allah ba. Shi za ku ga Annabi Isa zai sha, saboda me? Ba da yardarsa ko amincewarsa ko izininsa aka mai da shi abun bauta ba. Saboda haka Allah zai tambaye shi, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Sai Allah ce haza yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. A yau mai gaskiya gaskiyarsa za ta amfane shi, makaryaci kuma ya shiga uku. To Allah ta'ala ya ce labisina fiha, masu zama ne su a cikinta, ahqaban, zamani bayan zamani. Me yasa aka ce zamani bayan zamani? Saboda zamanin alkiyama ba shi da iyaka, ba a sa ma iyaka ba. Zamani bayan zamani, kaga kamar kenan zamani zai kare, amma ba karewa zai ba, saboda zamanin kiyama ba zai kare ba. Ahqaban, hikibu ba'da hikim, ahqab. Saboda haka za su zauna su yi ta zama, su yi ta zama, su yi ta zama, dindindin ba za su fita ba. Kafirai la yazuquna fiha, ba za su ɗanɗana fiha a cikin jahannama ba bardan, duk wani abu mai sanyi, sanyi iri uku. Sanyi na jiki shine kaɗan ji sanyin AC ko sanyin iska. Akwai sanyi na makoshi, shine a ɗan baka ruwa mai sanyi kaɗan sha ka dansasa makoshinka, ka jiƙa makoshinka, to babu wannan. Sannan babu sanyi na uku shine a ɗan saurara musu azaba su ɗan salance kafin a ƙara ɗorawa. Azaba ce akan azaba, kowace azaba kuma ta gaba ta ninka ta baya. Idan aka wa mutum wata azaba yana jin an zo ƙarshe, in aka shiga da shi zango na biyu na azaba sai ga ta ninka ta baya. Shi yasa ba wanda zai iya jurewa azabar Allah. Babu laifin da ya fi shirka, babu laifin da ya fi shirka, babu kuma wuta azabar da ta kai wuta, babu ibadar da ta fi tauhidi, babu kuma abin da ya fi daɗi kamar aljanna. To in ka bauta wa Allah da tauhidi sai ya sa ka a aljanna dindindin titir. Idan ka saba wa Allah da shirka sai ya sa ka a wuta dindindin titir. Saboda haka Allah ya raba mu da shirka ya ba mu tauhidi. Shine Allah ta'ala ce la yazuquna fiha bardan, duk bardu ba za su samu ba, wala sharaba, ko abin sha, abin da zaka sha babu shi ko ma wani iri ne, in dai ba hamiman wagassaƙa da Allah zai faɗa ba. Illa hamiman, kada su ce to ai an ce za a sha wani abu, sai Allah ya ce illa hamiman, sai ruwan zafi mai tsananin zafi.
Akwai inda Allah ce hamimin an, wato ruwa mai zafi da ya kai matuƙa wajen tafarfasa, ya kai matuƙa wajen tafarfasa da ƙuna, waga saƙa da ruɓaɓɓen ruwan gyambo, ruɓaɓɓen ruwan gyambo, wato sirkamin 'yan wuta. Idan an ƙone 'yan wuta fata su ta zagwanye, to sai ta zama ruwan ciwo, ruwan ƙurji, ruwan gyambo. To wannan ruwan gyambon zai taru ya zama kamar kududdufi, kuma yana tafasa, kuma ruwan ciwo ne. To shi za a dinga ɗebowa ana ba su suna sha. Allah ka tsare muka kiyaye mu. Jaza'an wifaqa, Allah ce sakamako ne da ya dace da irin aikin da suka yi. Abin nan aljaza'u min jinsil amal, irin aikin da kai za a saka ma. Wa hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. To me laifin su? Allah ce innahum kanu la yarjuna hisaba, haƙiƙa su sun kasance ba sa tsoron hisabi ko ba sa fatan hisabi, ba su yadda da hisabi ba, balle su yi fatan hisabin ya zo musu da sauƙi. Wanda Allah ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. To su ba su ma yadda za a tashi ba, balle su yadda za a yi hisabi, za a yi sikeli, za a yi mizani, za a yi siraɗi, za a yi wuta, za a yi aljanna. Duk sun ɗauki wannan a matsayin tatsuniya. To shine aka fassara la yarjuna bi ma'ana la yakhafuna hisaban, ba sa tsoron hisabi. Akwai masu ƙaryata alƙiyama iri biyu ne, akwai bilisanil hal, akwai bilisanil maqal. Wani bilisanil maqal zai faɗa da baki, ban yarda ba, ban amince ba, ban gamsu ba, ƙarya ne, ba za ta tashi alƙiyama ba. Wannan shine bilisanil maqal, mutum ya kujire a zuciyarsa ya faɗa da bakinsa. Akwai bilisanil hal, halinka ya nuna baka yarda da alƙiyama ba. Gashi kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana haji, amma kuma rayuwarka ba ta fassara akwai ranar sakamako. Saboda ka zama macuci, ɗan damfara, azzalimi, duk wani laifi yi kake kai. Wani ma ca yake yi, ni a bani na lahira ɗin. Akwai mai cewa bani sai mun je can za ka karɓa. Ha akwai kafir kafir namijin kafiri, kai ba kafiri ba, kafi kafiri kafirci, dan atota jikan lanyo, kafirin da yayi wa sallah girma sai dai ya wanke ido saboda dumaman safi. Wani ake wa take fa da wannan, wani ake wa fa wannan taken. Akwai wanda ake cewa ko ana ruwan kuɗi sai ce sai na ci haram. A ce ko jahannama ta cika, ce sai na yi jemage saboda izgili. Akwai ma wanda na yana cewa ai daga duniya sai Kaduna, ma'ana ba alkiyama kenan. To masu wasa da alkiyama, shi yasa wannan rana ka rage laifi, ka rage cutar jama'a, saboda idan aka sa sikeli, manzo Allah ya ce atadaruna manil muflis, kun san al muflis min aflasa yuflisu iflas, muflis wanda aka yi masa kada ƙararrawa a kansa, aka yi masa wato cari, aka banzatar da kayansa, aka bayar saboda ya ci bashi. Sahabbai suka ce al-muflis fina man la dirhama lahu wala mata, mara kuɗi mara kaya shine fallasashe. Shi yasa Bahaushe yake cewa an masa fallasa. Wannan wace irin fallasa ce? Ma'ana a zo a tara jama'a a ce duk mai bin ka bashi ya zo za a maka fallasa. To sahab annabi ya ce al-muflisu fi ummati, ni fallasashe a cikin al'ummata, man ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zakati wa Hajj. Di yayi aikin alheri, amma wa ya'ti wa qad shatama haza wa daraba haza wa qazafa haza wa akala mala haza. Sai zo ya ma wancan ƙazafi, ya zagi wancan, ya zubar da jinin wancan, ya ci dukiyar wancan. Fa yu'ta haza min hasanatihi, Sai a ɗebi aikinsa mai kyau sai a ba wancan. Fa yuta haza min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu. Idan aikin ladan ya ƙare, masu bashi ba su ƙare ba, gashi ya cuci mutane, an zo ana biyan su da aikinsa na lada, aikin ladan ya ƙare, masu bin bashi ba su ƙare ba. Fa in fani hasanatuhu ukhizat min khatayahum fa urihat alaihi thumma turiha fin nari. Sai a dinga karɓar zunubin jama'a ana ɗora masa waɗanda ya cuta, ba shi da ladan da zai biya su. Ba shi ya laifin ba, amma ya cuce su yau, ya kamata ya biya su. Tunda babu abun biya, sai a yi musanye, ya rage musu laifuffuka, a haɗa masa laifuffukan da ba shi ya ba, amma kuma ya cuci masu laifin. Faɗuri hafin nari, sai a yi ƙulli kubura da shi, a wulla shi a wuta. Saboda wannan shine sakamakon wanda ya ƙiyadda ko ya ƙaryata alƙiyama. Innahum kanu la yarjuna hisaba, ko la yakhafuna hisaban, ko la yarjuna hisaban, ba sa fatan ai musu hisabi su wuce, ko ba sa tsoron abin da zai biyo baya a lokacin hisabi. Wa kazzabu, laifinsu na biyu, wa kazzabu bi ayatina kizzaba, sun ƙaryata ayoyinmu shar'iyya ko kauniya. Ayoyin Allah iri biyu ne, akwai al'ayatu shar'iyya shine alqur'ani, akwai al'ayatul kauniya su ne halittun da Allah ya kace ba Allah ne ba. To a nan ana nufin al'ayat ash-shar'iyya. Wa kazzabu bi ayatina kizzaba, sun ƙaryata ayoyinmu tsananin ƙaryatawa, shine ma'anan kizzaba, tsananin ƙaryatawa. To ƙaryatawa ba ƴar kaɗan ba, babbar ƙaryatawa suka yi. Wa kulla shay'in, Allah ce kuma tare da duk wani abu ahsainahu, mun ƙididdige shi kitaban a rubuce. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Wa kullu shay'in fa'aluhu, duk wani abu da suka aikata, fi zubur, yana littafi a rubuce. Wa kullu sagirin wa kabirin mustatar, duk wani ƙanƙanin abu da babba yana nan a rubuce. Har ma mutum zai ce mali hazal kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Wannan wani irin littafi ne, komai kankantan abu. Faman ya'mal misqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Shine Allah ya ce wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, ahata bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulla shay'in adada. Kulla shay'in wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Komai na Allah a ƙididdige ki, a lissafe ki, a tsare ki. Abubuwan Allah ba ta ci barkate ba ne, ba harigido ba ne, akwai tsari. Komai na Allah akan tsari yake tafiya, sai dai in baka sani ba, ka sallama wa Allah. Fazuku, Allah ce ku ɗanɗana azaba, falan nazidakum, ba za mu taɓa daɗa muku komai ba, illa azaban, sai azaba. Ka ɗanɗana azaba kuma za a daɗo. In mutum ya ɗanɗana irin wannan sai a daɗo wata kalar, kalar gaba kuma ta fi ta baya. Shi yasa wanda ya shiga wuta ya gama wulaƙanta. Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. Na'am.
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna lil muttaqina mafaza, lalle tabbas ga waɗanda suka ji tsoron Allah akwai marabauta. Mafaza, sun gama rabo. Duk wanda ya ji tsoron Allah, inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im wa iddal lil muttaqin, inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Saboda haka su ‘yan aljanna ne almuttaqina, Allah ya sa mu cikin su. Duk wata garaɓasa, duk wani romo, duk wani alkhairi, sai Allah ya ce na masu tsoron Allah ne. Shi kansa alqur'anin nan asali na kowa da kowa ne. Shahar Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi, hudan linnasi, na kowa da kowa ne. Amma da yake ba kowa ya bi shi ba, sai Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Ga masu tsoron Allah su za su amfana da Qur'ani. Wasiyar Allah da na farko da na ƙarshe abu ɗaya ne. Walaqad wasaina allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ce na yi wasiya da waɗanda suka gabace ku da ku ku ji tsoron Allah. Kowane annabi wa'azinsa tun daga annabi Nuhu zuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama abin da yake cewa fattaqullaha wa ati'un, fattaqullaha wa ati'un. Iz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun, iz qala lahum shu'aib ala tattaqun, iz qala lahum akhuhum salih ala tattaqun, iz qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun, ala tattaqun, fattaqullaha wa ati'un. Kowane annabi taqawa yake cewa a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Shi yasa annabi in zai aike ka sai ce ittaqillaha haythu ma kunta. Idan ka kama hanya kuma sai ce zawwadaka Allahu taqwa wa ghafara zambak wa yassara laka alkhair haythu ma kunta. Zawwadaka Allahu taqwa, Allah yi maka guziri na tsoron Allah. Wa tazawwadu fa inna khayra zad at-taqwa. Ku yi guziri, mafi alherin guziri shine tsoron Allah. Azumin nan da muka ƙi ci, muka ƙi sha, muka ƙi kusantar iyali, muka ƙi ƙaƙaro amai da gangan, muka ƙi yin duk abin da zai warware azumi, duk makasudin yinsa gaba ɗaya shine la'allakum tattaqun. So ake a samu takawa. Azumi makaranta ce, madarasatu taqwa. Na ta'allamu min as-sawm at-taqwa was-sabr. Haƙuri ake koya da takawa daga azumi. Saboda haka Allah ya ce kuma ba zai karɓi aikinka ba sai kana da takawa. Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Sannan tufafi ma Allah ya ce wa libasu taqwa zalika khair. Tufafin tsoron Allah wannan shine alheri. Sannan Allah ya ce in awliya'uhu illa almuttaqun. Waliyan Allah su ne masu takawa. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Ashe mai takawa ya cancanci a bashi komai, saboda takawa ita ce koli kolin abin da dan adam zai samu. Allah ya sa mu cikin attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Allahumma nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-gina. Nabi yana wannan addu'a, nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-gina. In aka baka abu hudun nan ka rabauta, a baka shiriya da takawa da kamewa da wadata. To shine Allah ya ce inna lil muttaqina mafaza, lalle marabauta wajen rabauta ya tabbata lil muttaqina ga masu tsoron Allah. To menene taqwa? Al khawfu min al jalil wal amalu bit tanzil wal isti'dadu li yawm ar rahil. Al khawfu min al jalil wal amalu bit tanzil wal isti'dadu li yawm ar rahil. At-taqwa fi'l al awamir wajtinab an nawahi. Kayi abin da aka ce kayi alal wajhi allazi ja'at bihi shara'i'ullah, yadda shari'a Allah ta zo kayi, in an ce ayi kayi, in an ce a bari ka bari, to ka samu takawa. Hada'iqa, gashi nan ana fassara inda za su rabautan. Hada'iqa wasu lambuna ne da wasu gonaki, wa a'anaba da kuma inibi kala-kala, nau'i nau'i na inibi, wa kawa'iba da kuma ‘yan mata waɗanda suke a cikin ƙuruciya. Alkawa'ib jam'u ka'ib, annawahid, waɗanda mamansu bai zube ba, shine kawa'ib. Atraba, tsirakun juna, wato shekarunsu bai nisa ba, kamar da Allah ya faɗa inna ansha'ana hunna insha'a faja'alna hunna abkara. Wata tsohuwa ce ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya kacin Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, ta ce ya Rasulullah, roƙa min Allah na shiga aljanna. Ta ce ai tsohuwa ba ita ba aljanna, ba tsohuwa ba aljanna. Sai ta fashe da kuka, ta ce ba haka nake nufi ba, za a mai da ke yarinya, ya za a shigar da ke aljanna kina tsohuwa, me za ki sha aljanna kina tsohuwa? Sai karanta mata wannan aya, sai kuma ta fashe da dariya. Inna ansha'ana hunna insha'an, mayar da su za a yi sabuwar halitta, a mai da su ‘yan mata. Su ma wani ya aiko tambaya nan, wai malam, samarin da suka mutu ba su yi aure ba, da ‘yan matan da suka mutu ba su yi aure ba, da zaura wanda suka mutu babu miji, wayan an je aljanna ya za a yi da aurensu? Nace ka bari aje. Wata kuma ta turo tambaya, malam mu uku ne a wajen mijinmu, to ni ce ta uku, to yanzu an je aljanna ma ni ce ta uku? Nace ki bari a je aljanna ma. Aljanna ai ba matsala a cikinta, ba za a samu wannan matsalar ba a cikin aljanna, na tabbatar. To da aka ki bari a shiga aljanna, ma ba a shiga ba a tsaya ana rigiman ma ina za a zauna. Wa ka'asan, kamar da ce ka annahunna baydun maknun, ka annahunna baydun, mun yi wannan bayani a cikin surorin da suka gabata. Wa ka'asan dihaqa, da kuma kofi wanda aka cika shi fal, kullun a cike yake, ba a shanyewa balle ka ce a ƙaro, a cike yake da ka sha sai ya kuma cika, shine ka'asan dihaqa. La yasma'una fiha lagawan, a cikin aljanna baka jin yasasshiyar magana, ba a shari'a, ba zage-zage, ba cin mutunci, ba faɗace-faɗace, babu rigima, ba tashin bam, ba tashin hankali, ba musifa, ba bala'i, ba faɗuwar gaba, ba razani, ba tsoro, ba kaɗuwa, ba girgiza, babu duk wani abu da zai firgita ka ko ya razana ka ko ya kaɗa allon ka faɗa ka ko ya sa ka makyarkyata. A cikin aljanna babu lagau, duk wata yashashiyar magana ta shirme, illa ƙilan salaman salama, kaji salaman kalma mai daɗi. Walakin zaba, sannan babu ƙaryata juna, kamar idan an sha giyar duniya, wannan zai ce kai kai ka kiyayi kanka fa, kai fa, a fara kai ma juna naushi da zage-zage. An ce wani ya bugu yana tambele, sai ya gamu da wani shi ma a buge yake yana tambele. Ce wai da Allah yanzu wai ƙarfe nawa ne? Ce wallahi ne ma bako ne. Wani kuma ya fito ƙofa gidansa a buge, sai tar da tunkiya, sai ya tsuguna yana mama ina kwana, saboda ya bugu ya maki. To kaga babu makuwa a cikin aljanna, dan an sha giya aljanna ko an sha ruwan aljanna ko madara aljanna ko me na aljanna, to ba za a zo ana make-make ana ƙaryata juna ba. Shine kizzamun ɗin yukazzibu ba'dhum ba'dha. Jaza'an min rabbika, wannan sakamako ne daga Allah mahaliccinka, ata'an wata bayarwa ce, hisaban wacce ba ta da iyaka, ba magana, ba lissafi a ciki.
Ata'an hisaba, kawai ka je kai ta yi bila hisabin kenan, babu hisabi. Ba za ka ce ai a ce ai kai dan aljanna jiya ba ka ci kaza ba, to saura uku naka ya kusa karewa. To ba karewa, duk abin da ka sa a gaba, ba a ɗauke wuta, ba a ɗauke ruwa, ba a rasa ɗan itace, ba na maganar rani ko damuna ko bazara ko kaza, babu asibiti, babu ɗaki, babu amai, ba kumallo, ba harasuwa, babu ƙwannafi, babu hamma, babu shiga ban ɗaki, ba zagayawa. Kai in ka ci ka ƙoshi sai ka ɗan yi wani gumi, sai ka ji kana ƙamshi, almuski ya fito jikinka, to shikenan komai na ciki ya zagwanye, sai ka loda sabo. Haɗa aljanna ya gama morewa. Rabbi samawati wal ardi, shi sakamakon nan da aka ce daga Allah kuma bayarwa mara iyaka, to wanda ya ta shine rabbi samawati wal ardi, wanda ya kirkiro sammai bakwai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu duk kayansa ne, shi ya halitta, shi ya mallaka, shi yake gudanarwa. Ar-Rahman shine Ar-Rahman, sunansa Ar-Rahman. War-rahma sifatuhu, yarhamu man yasha'u, hukmuha wa muqtadaha. La yamlikuna minhu khitaban, ba sa mallakar cewa uf a gaban Allah, ba wanda ya isa ya ce uf, shine khitaba, ba wanda zai magana sai an ce yi. Nan ko duniya ya kai surutunka, amma a lahira in ba ci aka yi magana ba baka isa ba. Yawma yaqumu ruhu, ranar da mala'ika Jibrilu zai miƙe, ko duk wani abu mai rai, wal mala'ikatu, da mala'iku, saffan, sun yi sahu sahu, suna jiran umarnin Allah. La ya takallamuna, la ya takallamuna illa man azina lahu Rahman, ba wanda ya isa ya magana sai wanda Allah ya bashi izini, wa qala sawaba, kuma ya faɗi abin da ya dace. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'da an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Ba wanda ya isa ya ce kala, in kuma an ce ya faɗan zai faɗi abin da ya dace ne. Zalikal yawmu alhaq, wannan ita ce ranar gaskiya, tabbas komai gaskiya ne a ranar. Faman sha'a, wanda ya ga dama a nan duniya, ittakhadha ila rabbihi ma'aba, ya riƙi kyakkyawan makoma ta hanyar tauhidi, kaɗaita Allah da bauta akan tafarkin manzon Allah, ila rabbihi, zuwa ga Allah mahaliccinsa. Inna anzarnakum azaban qariban, Allah ce lalle ina jan kunnanku, ina muku gargaɗi da azaba wacce take kiris, tana nan kiris. Yaushe ne? Yawma yanzurul mar'u, ranar da mutum zai kalli ma qaddamat yadahu, abin da hannayensa biyu suka gabatar. Kowane mutum zai kalli abin da hannayensa biyu suka gabatar. Wa yaqulul kafiru, a ranar ne kafiri zai ce, ya laitani, ya kai cona, kuntu turaba, ina ma na kasance turbaya. To kaico ɗin nan ake gudu, kaico, ina ma dai, inda da sanda da yadda, ina ma dai, kada ka sa wannan. Shi yasa ya laitani, duk inda Allah faɗi ya laitani in ba guri biyu ba, to zaka ga nadama ce dan adam yake yi. Misali, ya ƙuli ya laitani qaddamtu li hayati, ce ya kai cona, ina ma na yi wani aiki don amfanin rayuwata. Ya ƙuli ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, ya ce ya kai cona, ina ma ban yi shirka wa Allah da wani ba. Ya ƙuli ya laitani takhastu ma'ar rasul sabila, ina ma na riƙi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zama min tafarki zuwa ga Allah. Ya laitani lam attakhiz fulanan khalila, ina ma ban riƙi ne wanda ya batar da ni a matsayin masoyi ba. Qala ya laita baini wa bainaka bu'dal mashariqaini, ya laita kai cona, ina ma tsakanina da kai da kabatar da ni akwai tsakanin nisan gabas da yamma. Sarat musharriqatan wa sirtu mugarriban, shattana baina musharriqin wa mugarribi, mutum yayi nan kayi nan. Qalu ya laitana nuraddu wa la nukazziba bi ayati rabbina, ina ma a maida mu ba za mu karyata ayoyin Allah ba.
Yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina ma dai mun bi Allah mun bi manzansa. Ya laita lana mithla ma utiya Qarun, kace ina ma an ba mu irin abin da aka ba Qaruna, innahu lazu hazzin azim. Ya laita qaumi ya'lamun, wannan dan aljanna ne ya ce ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi, saboda ba su imani ba ya shiga aljanna ya ce ina ma jama'a sun san aljanna zani, su ma su imani su biyo ni. To wannan shine ƙarshen wannan sura. Abinda muka faɗa daidai a ciki Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana. Ayoyin da suka yi faɗi ni'ima Allah ya sa muna da rabo a ciki, wanda suka faɗi azaba Allah ya tsare mu. Inda aka ce a yi Allah ya ba mu ikon yi, inda aka ce a bari Allah ya ba mu ikon bari. Tambaya: malam, ko zan iya cin bashi a banki in biya kujeran hajji? In dai bankin ba zai ɗora maka ruwa ba, to ya halatta ka ci bashin, musamman idan kana jiran wasu kuɗi da za su fito maka kusa-kusa. Amma in ba ka da kuɗi, ba wanda ya ce ka ci bashi ka je haji. Allah ce man istata'a ilaihi sabila, walillahi ala nasu hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamati sala wa ita'iz zaka wa sawm Ramadan wa hajjil bait. Can kuma ya ce an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-sala wa tu'ti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita, sai ta me in istata'ata ilayhi sabila. Daka ba wanda ya ce ka ci bashi. Shi yasa malamai suka ce idan kana da kuɗin, misali kana da 500,000, sai aka ce kujerar haji ta dawo 500,000, sannan kuma za ka iya kashe 500,000 ka yi aure, wanne ya kamata ka yi? Domin da aure da haji da an sa musu kalman istida'a. Ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj liman istata'a ilayhi sabila. To ne zaka gabatar, azzawaj ko alhajj? An samu ikhtilafa ulama'u, an samu saɓani tsakanin malamai. Wasu ce alhajj, wato yana da mata sai ce alhajj, wannan da ba shi da mata sai ce annikah. Wannan ya ce malam, idan na samu tahiya a sallar juma'a raka'a biyu zan yi ko uku? Idan tahiya kawai ka samu to raka'a huɗu za ka yi, ba maganin uku ba ma. Tahiya kawai baka samu raka'a ko ɗaya ba to raka'a huɗu za ka yi. Wannan shine mazhabar al-Imam Malik. Shi ko malam Abu Hanifa yana ga matuƙar dai ba a yi sallama ba ka samu tahiya to raka'a biyu za ka yi. Ma'ana tunda har ka tarar da liman, tunda ya ce ma fatakum fatimu wa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timu. Wannan ya ce wani addu'a ya kamata in yawaita yi a cikin kwanakin da ake sa ran riskan lailatul qadari? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Idan ka dace da daren lailatul qadari, wannan addu'a za ka yi, domin ita annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya ma matar da ya fi so a duk duniya, na Aisha. Da ku akwai wata addu'a da tafi wannan, to da ita annabi zai koya mata. Da haka mu ma sai mu saci amsa a nan. Malam, na tsinci wata dabba tunkiya, na yi cigiya har tsawon lokaci ban samu mai ita ba, yanzu tana da ‘ya'ya shida, ni kuma na gaji, ya zan yi da su? Abinda malamai suka ce, idan ka tsinci tunkiya, in a cikin gari ne shine za ka yi cigiya, in a dawa ne inda ba gida gaba ba gida baya, laka aule gairika aule zaib. To yanzu tun da ka tsince ta kuma hatta kai wani lokacin da aka rasa mai ita, to abin da za a yi shine a yi mata kuɗi lokacin da ka tsince ta, sai wannan kuɗin ka yi sadaka da su ga mai tunkiyar. Kai kuma 'ya'yan duka tun da kai ka ci da ita duk naka ne, domin ko da ya bayyana mai itan sai an zo an fara lissafin duk abin da ka kashe mata. Don an taɓa yin haka, wani akuyarsa ta ɓata, wani ya ganta ya ajiye ta, ya tare nanta, ya tare nanta, da aka zo aka fara lissafin abin da ta ci sai kusa kamo kuɗinta, sai ci to yanzu abin da za a yi kawai na ban maka. To saboda haka sai kai lissafi a lokacin da na tsince ta za ta yi nawa, a nemi waɗanda suka san awaki a nuna makamanciya kamar ta za ta yi nawa.
In aka ce za ta yi dubu kaza, to yanzu kuma za ta yi nawa? Aka ce za ta yi kaza, to sai ka ware iya wancan, sai ka yi sadaka da shi, sai ka ci gaba da renanta da kulawa da ita a matsayin taka. Malam, na yi sitta Shawwal bara, kuma ana bi na azumi biyu da ban samu yi ba. Da na ga Ramadan ɗin bana ya zo, sai na canza niyya, na ce biyu daga cikin shidan can na biya Ramadan, ko yaya zan yi? To bai yi ba. Ba yadda za ka yi kayi sallah ko azumi ko hajji ko wani abu da sunan nafila, akara makalla, ka zo daga baya ka ce wa Allah ka canza shi zuwa farilla. Ba a yin haka. Dole yanzu dai ana binka azumi biyun nan, in ka samu lokaci sai ka yi su. Malam, mai wannan tambaya tana cewa a farkon azumi ta manta ba ta yi wankan ɗaukewa jinin al'ada ba har ta ɗauki azumi kuma ta yi sallah. Yaya matsayin sallarta da ta yi da azuminta? Azumi dai ya yi, tunda azumi ana iya ɗaukansa ko da akwai janaba, amma sallah ce sai in ta yi wanka sai ta yi wannan sallah ɗin, domin sallah ɗin ba ta yi ba, tunda ita sharaɗinta sai an yi tsarki. Shi ko azumi a hali uku duk azuminka yana nan garau. Halin da kai mafarki kana azumi kuma ka gama ni, in ka tayi sai kai wanka, azuminka na nan. Da halin da mutum bai samu damar yin wanka da daddare ba, ya kwanta bacci har gari ya waye masa da janaba, sai ya wanka, shi ma azuminsa na nan. Saboda haka da halin kuma da mutum kawai ya ga cewa bai ga mafarkin yana saduwa da mace ba kuma ya gama ni tare da shi, shi ma sai ya wanka, azuminsa yana nan. A hali ukun nan duka azumi yana nan garau, babu abin da ya shafe shi. To ci gaba da kawo gudunmawa da ake yi domin sakawa a asusun marayu, an samu kuɗi 20,000 daga wani shehin malami, ba dama, kuma limamin wani masallacin juma'a. A'a, lalle limamai alhamdulillah, liman yana aiko da 20,000, ai alhamdulillah, mun bari yayi kyau. Saboda haka Allah ya saka liman da alheri, liman Allah ya saka ma da alheri. Kuma wannan buɗe ƙofa ce, in har limamai suna ba da 20,000, ya kamata ragowar da suke mamu su kuma su wuce haka ko? 6,500 da atamfa turmi biyu da shadda yadi 10 daga wasu 'yan uwa daga Federal Teaching Hospital Gombe, Allah ya saka musu da alheri. Kuɗi 1,000 daga wata baiwa Allah a sa a asusun marayu. Ga kuma kuɗi 50,000 daga wani ɗan uwa, ya ce a sa a asusun marayu, a yi masa addu'a Allah biya masa bukatunsa. A tamfa turmi 10, shadda yadi 30 daga wani bawan Allah, bara ya nemi a yi masa addu'a akan rashin lafiya da yake fama da shi, alhamdulillah, ice na samu lafiya, ina roƙon a ƙara mini addu'a Allah ya ƙara mini lafiya. To Allah ya ƙara maka lafiya kuma ya baka ikon aiwatar da lafiyar inda zai ja maka yarda Allah. Kuɗi 4,000 daga wani ɗan uwa, ya ce a saka asusun marayu a yi masa addu'a. Da wata 3,000 ita ma daga wani ɗan uwa, ya ce a sa asusun marayu shi ma a yi masa addu'a Allah ya biya bukatunsa. Wanda ya ce malam, ni direba ne, Allah ya azurta ni da taksi, ga kuɗi 8,000 a sa a asusun marayu a yi min addu'a Allah ya kare ni kuma ya min albarka. To Allah ya kare ka ɗan taksi kuma ya maka albarka a cikin taksi ɗinka bisa wannan gudunmawa da ka ba marayu na 8,000, wanda an san balance ne na kwana kusan nawa. Kuɗi 500 daga wani ɗan uwa, ya ce bara na roƙi addu'a akan Allah ya bani jari, to Allah ya amsa na samu jari. To shine iyanko 500 daga cikin jarin, ya ce a ba a sa asusun marayu a yi masa addu'a. Shekara kenan suka ƙaru sai ka ninka biyar ɗin ta zama sau 15 ko. Kuɗi 500 daga wani ɗan uwa, yana fama da rashin lafiya, Allah ya bashi lafiya. To Allah ya bashi lafiya. Da wata 500 ɗin ita ma daga wani bawan Allah, ya ce a yi masa addu'a Allah ya bashi ikon gina filinsa. Ya sai fili amma a halin yanzu ba shi da ikon ginawa. Akwai atamfa guda 26, shadda yadi 50, in ji wani bawan Allah, ya ce Allah ya biya masa bukatunsa. ‘Yan kunna guda 35 daga wani baiwan Allah ko a bawa marayu daga wata baiwar Allah, ɗan kunna guda 35.
Kun san waccan shekara mun samu wacce ta ciro gwal, wannan abin da mata suke mutuwa a kansa, me ake kiransa, daham, dan kunnen daham, ta ciro ta ce gashi a sa asusun marayu daga Kaduna. Wata baiwa Allah ta ce kuma kawai miji take so ta samu na gari. Ko kana so ne? Kuɗi 1,000 daga wani ɗan uwa a yi masa addu'a. Butoci guda 10 na alwala daga wata ‘yar uwa, ta ce a yi mata addu'a Allah ya sauke ta lafiya. Ita mai ciki ce, ta ba da buta guda 10, ta ce a dinga alwala a masallaci da fatan Allah ya sauke ta lafiya. To Allah ya sauke ki lafiya. Shadda yadi 50, a tamfa yadi 5 daga Alhaji Yaro na Gambo Isari, ya ce a bawa marayu kuma a yi masa addu'a. Sai wani kuɗin 2,000 daga wata ‘yar uwa, ta ce ita ma a yi mata addu'a. To muna roƙon Allah ya amshi waɗannan ayyuka da ake yi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.